Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labaran crypto a yau. A yau Crypto Solutions zai ta ɗauko muku wato kanun labarai da dama daga wato duniyan crypto, sabili da kowa ya san me ake ciki dangane da wato duniyan crypto a yau. Bacin nan, wato babban labarin namu na yau shine labarin wato Pi Network, wanda a yanzu haka ana nan ana ta abubuwa a kai, wanda za mu ba ku wato cikakken bayani a kansa nan gaba. To, bari mu fara da ita Pi Network ɗin. A yau dai mun samu wato cikakken labari daga wato su Pi Network team cewan a yanzu haka za ka iya zuwa ka yi duk abubuwan da ya shafi wato KYC. In duk ka wuce KYC naka, za ka iya yin migration naka. In ka duba shi wato migration checklist, komai yanzu za ka iya yi in ka yi, wanda shi Pi naka zai zo ma wayanka, wanda zai jira wannan enclosed migration ɗin da ake so a yi. Sabida haka duk masu mining Pi sai su yi gudu su je su yi abubuwan da ya kamata. Daga nan muka shiga gidan labari na wato U-Today. Wannan gidan jarida na U-Today dai ta wallafa cewa wato shi Shiba, kamar da muka gaya muku ana ta kokkona Shiba, to akwai platform da aka buɗe ta sanadiyan ita karan kanta Amazon, wanda suke amfani da wannan dama. Duk wani abun da aka yi a wannan abun ana mai da shi ne a yi burning na Shiba da shi, wanda ana nan ana ta wato ƙona Shiba da dama, wanda wannan ana ganin zai taimaka ma Shiba sosai. Har yanzu dai muna gidan jarida ta U-Today. U-Today ta kara wallafa cewan wato Tether, kamfanin da take wato hada-hadan USDT na crypto da ake ta amfani da shi, suna ƙoƙari su yi minting wato wani biliyan 1 na unit na USDT, wanda a faɗan shi CZ, wato mai Binance kenan, yana ganin wannan ba ƙaramin taimakawa kasuwancin crypto za ta yi ba a duniya gaba ɗaya. Daga nan muka kuma tsunduma cikin gidan jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewan wannan mai suna Michael Saylor, wato shine da shugaban CEO kenan na MicroStrategy, a yau ya sauka daga wannan mukamin, a yayin da kuma ya ce yana nan zai ci gaba da ba da shawari dangane da abubuwan da suka shafi wato Bitcoin, kuma har yau yana nan yana riƙe da wato wannan Bitcoin nasa, bai sake su ba, yana riƙe da su daram. Har yanzu dai muna gidan jaridan nan dai ta Cointelegraph, wanda suka kara wallafa cewa Bitcoin da Ethereum da kuma wasu altcoins kamar su BNB, Ripple, ADA, Sol, Doge, DOT, Matic da kuma AVAX dai suna nan suna ta wato jajircewa a farashin nasu da suke ciki, wanda kuma harsashe ya nuna in dai suka ci gaba da jajircewa haka za a samu hawan farashin wayannan wato coins ɗin. Wannan kuma yake nuni da in dai sun ci gaba da haka akwai yiwuwar a samu bull market. Har yanzu dai muna wannan gida ta Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa a yanzu haka wato abin ya zama ruwan dare da yake samun wato ita karan kanta wato blockchain na Solana, a yayin da kusan wallet guda 8,000 wato an samu wato masu daƙile abubuwa na yanar gizo sun daƙile su kuma sun kwakwashe musu abubuwan da ke ciki. Wannan ke nuni ga yanayin da ya kamata a ce kowa ya ƙoƙari ya dinga yin research kuma ya yi bincike kafin ya sanya abubuwansa a kowane irin wallet. Har yanzu dai muna wannan wato gidan jarida na Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa wato babban cocin wato Katolika na Washington DC dai za ta fara karɓan tallafi ta wato crypto. Wannan ke nuni ga yanayin da mutane da dama suke ta ƙoƙarin wato shiga harkan da ya shafi crypto sosai. Wannan cocin dai ba ita ne na farko da ta fara karɓan tallafi ta wato crypto ba. Daga nan muka shiga wata gagarumin labari wanda wato babban kamfanin na Oak City FC za ta fara karɓan wato Bitcoin a matsayin kuɗi a yayin da za su yi dukkan wani wasannin su na ƙwallo. Duk wani ticket ɗin da zaka siya, zaka iya siya da kuma Bitcoin. Wannan ke nuni ga yanayin da mutane suke ta karɓan wato blockchain technology bacin sun yi hadaka da wani kamfani mai suna Coiner, kuma wannan ba ƙaramin hadaka ba ne da kuma ci gaba a duniyan crypto. To, daga nan muka shiga wato gidan jarida da Bitcoin News, wanda ta wallafa cewa ana samun yawaitar mutane na Koriya da suke ta wato sanya wato kuɗaɗensu a cikin crypto. Wannan kuma suna yi ne sabili da su guduma wato kuɗin haraji da ake sawa inda za ka sa kuɗinka a bankin da aka saba. Daga nan muka koma wato Bitcoin News da wannan labari ta ƙarshe namu a yau, wacce ita ce ApeCoin dai da muka sani ta ci gaba da hauhawa Da dama, wanda a yau kasuwancin yau ma ta tashi da kimanin wato kaso 15%. Wannan ke nuni ga yanayin da ApeCoin take samun karɓuwa a duniya gaba ɗaya. Mun gode, mun gode sosai, da fatan kun ji daɗin wannan kanun labaran namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe.